أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau a tashanmu ta Alminhaj mai albarka. Kamar yadda muka saya a darasinmu da ya wuce, muna magana ne akan mahimmancin lokaci ga musulmai ga baki ɗaya, musamman ma samari. Yau in Allah ya yarda za mu ci gaba da bayani akan wato samari da hanyoyin sadarwa na zamani. Allah ya kawo mana wata ni'ima a wannan zamani, su ne Allah ya saukar mana hanyoyin sada zumunci, yani zumunta, kamar su Facebook, kamar su WhatsApp, kamar su Twitter da sauransu. Wannan a bisa gaskiya ga musulmi mai imani ni'ima ce da Allah ya kawo mana ita, saboda ana samun alkhairi da yawa a cikinsu. Amma duk wani wanda bai zauna ya fahimci haka ba, shaidani zai iya yin amfani da wannan daman ya ɓatar da shi ta hanyar wayan nan ababen nan na social media wanda muke magana a kansu. Za ka ga saurayi musulmi mai imani mai hankali zai ɗauki wayansa a hannu haka, ko ya sa laptop ɗin shi a gabansa yana chatting. Chatting ɗin ma yana ganin abubuwa wanda shari'a bata ba shi damar yinsa ba, har lokaci ya ƙare ga baki ɗaya bai wani aiki na alkhairi wanda zai taimaka masa a rayuwarsa ta duniya ko kuma ya taimaka masa a lahira. Lalle wannan duk wanda ya yi haka ko lalle bai yi amfani da wannan ni'ima bisa kan tafarkin da Allah yake so ba. Amma akwai wasu kuma wanda suna amfani da wannan daman suna karatu, suna yada kaliman Allah, addinin Allah, suna fahimtar da mutane ababe da yawa ta wannan hanyoyin. Lalle su wayannan wannan ya zama ni'ima gare su. Amma duk wanda ya shiga wayannan abubuwan yana ganin abubuwa da Allah ya haramta masa, ko yana ganin aura na mata a ciki, ko yana ganin wasu abubuwa da yawa waɗanda ba su dace ba, to lalle ya sani akan cewa shaidani ya fara wasa da hankalinsa, yana so ya ɓatar masa da rayuwansa. Abin mamaki, musulmi Allah ya haramtar mishi yin ƙarya. Yau saboda daman wannan za ka shiga ka ga ɗan musulmi ko kuma musulmi zai saya ya faɗi ƙarya a midiya, ko suna ganin wannan ƙaryan Allah kamar ba zai tambaya ba ne, ko kaɗan ba haka ba. Mutum kada ya yi amfani da wannan daman ya yi ƙarya, ya yaɗa abin da bai faru ba, ko kuma ya faɗi wasu kalmomi wanda ba sa da kyau, ko na suka, ko kuma dai zancen banza. Wannan duka Allah baya so. Ya zo a hadisi wanda ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, an karɓo shi daga wajen Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana ce mana, ya ku musulmi, Alaikum bis-sidiq, ku kasance mutane masu faɗin gaskiya a kowane irin hali, tsakaninka da mutane ne, tsakaninka da Ubangijinka ne, a waje ne, a social media ne, ka kasance kai mutum ne mai faɗin gaskiya. Saboda Annabi ya ce gaskiya ɗin nan yana shiryar da mutum zuwa wajen aikin alkhairi, aiki da zai kawo mutum ga yardan Allah. Shi kuma aikin alkhairi wanda zai kawo yardan Allah, mumini iya kasance yana cikin abrar, to lalle albir ɗin nan zai kai shi ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana neman zancen gaskiya, har ya zo a rubuta shi a wajen Allah wato siddiƙi. Mumini in ya kasance yana faɗin gaskiya, yana neman gaskiya, to lalle in bai gushe ba yana haka, Allah zai rubuta shi siddiƙi, ya sanya shi a cikin bayinsa siddiƙai. Mun sani bayin Allah siddiƙai banda annabawa babu wanda ya fi su, saboda Allah maɗaukakin sarki shi ya faɗa a Alƙur'ani inda yana bayyana mana matsayin bayinsa, ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. A wannan aya da Allah ya ambaci annabawa sai ya ambaci siddiƙai, a bayan su tukunna ya ambaci shuhada, ya ambaci bayan Allah salihai. To Annabi yana ce duk wanda yana faɗin gaskiya kuma yana neman zancen gaskiya, kullum yana cikin gaskiya, bai gushe ba yana yin haka, lalle Allah zai rubuta shi a cikin bayansa siddiƙai. Sa'an nan yana mana kashedi ce ku kiyayi ƙarya, kada ku faɗi ƙarya. Shi ƙarya ko yana jan mutum ne ga fajirci. Fajirci kuma ai duk wanda ya zama fajiri, wannan fajirci da fasikanci za su jawo shi ne ga zuwa shigan wuta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mutum ba zai gushe ba yana faɗin ƙarya, yana kuma neman zancen ƙarya, har a rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Lalle mumini ya kamata ya kula da wannan harshensa. Harshe abu ne wanda Allah ya baka shi, wato misalinsa misalin takobi ne mai baki biyu. In ka kula da shi zai kai ka aljanna. Idan kuma mutum ya rena shi, ya bar shi yana magana yadda ya ga dama, to lalle zai kai shi wuta. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum zai faɗi wata kalima ba zai ma damu da ita ba, yana ganin kamar bai faɗi komai ba, kuma wannan kaliman kalima ce ta alkhairi, za ta je ta zama masa sanadiyan samun yaddan Allah ya shiga aljanna. Mutum zai faɗi kalima bai damu da ita ba, kalima ce wanda ba ta da kyau, ashe a wajen Allah tana da girma. Annabi ya ce wannan kaliman za ta zama masa sanadiyan ta sa shi wuta. Saboda haka ina kiran 'yan uwa musulmi ga baki ɗaya, musamman ma 'yan uwa na samari, kada mu bari shaidani ya yi wasa da mu akan wannan ni'ima da Allah ya kawo mana. Za ka gani wani zai rubuta abin da bai faru ba ya tura shi a Facebook, musulmi za su karanta su ji daɗi, ashe ƙarya ne. Ban sani ba ko suna saman Allah ba zai tambaya ba ne, ko kaɗan ba haka ba. Ko ka faɗi abu da bakinka ko ka rubuta, Allah inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka yan uwa ya kamata musulmi su kula, su dinga faɗin gaskiya a cikin harkokinsu na yau da kullum, kuma su dinga neman gaskiya, su dinga yaɗa gaskiya, su guji ƙarya kuma su guji neman ƙarya. Abu na biyu, za ka ga za a tura maka ko a WhatsApp ko a Facebook a ce maka wane mutumi na waje kaza ya yi mafarki, ya ga Annabi a mafarki, Ya ce da shi, ai mutane kaza za su shiga wuta, mutane kaza kaza, abu kaza ya faru, duk wanda ya yada wannan labarin ma mutane kaza, to Allah zai mishi kaza na alkhairi cikin 'yan mintuna kaza. Wanda ko ya ji wannan bai yada mutane ba, cikin mintuna kaza Allah zai kwatanta masa azaba ko bala'i ko ya sauka masa rashin lafiya ko cututtuka. Sai su sa musulmi a cikin kunci, alhali maganan ba gaskiya ba, ƙarya kawai a rubuta a faɗa, ba shi da kyau. Mun sani ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girma da gaske a musulunci, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato hadisin nan kusan ma kamar mutawatiri ne, malamai dukansu, wato ashabul hadis, yawancinsu sun rawaito shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqza, fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi." Ko kuma: "Man ra'ani fil manam fa ka'annama ra'ani fil yaqza. Man ra'ani fil manam faqad ra'a al-haqqa. Man ra'ani fil manam harrama Allahu jasadahu ala an-nar." Riwayoyi da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wanda ya gan shi a mafarki lalle ya gani gaskiya. Dalilin ko ya ce: "Fa inna shaitana la ya tamassalu bi au la ya takhayyalu bi." Shaitani ba zai iya kwatantuwa da ni ya zo ya ce ni ne Muhammadu ba. Allah ya hana masa wannan. Mun sani ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki abu ne mai girma sosai, amma Annabi ai annabin rahma ne. Allah ya aika mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kasance mana rahma. Ta yaya kai musulmi kana da hankali ka ɗauka ka ce Annabi ya ce kaza, wanda bai yi haɗa shi ba bala'i kaza zai same shi? Wannan ba gaskiya ba ne. Annabi ba zai taɓa neman bala'i ga al'ummansa ba. Babu wani abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da shi a duniyan nan kaman al'ummansa. Sau nawa yana neman rahama ga al'ummansa. A albarkarsa ne fa Allah ya sanya azaba ba za a saukan mana ita ba, azaba ga baki ɗaya. A albarkansa ne fa Allah ya ce masa: "Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na baka kyauta, al'ummanka 70,000 za su shiga aljanna, babu hisabi, babu iqabi." Annabi ya buɗe baki ya ce: "Ya Allah, wannan adadin kaɗan ne, ina neman ƙari ga al'ummata," sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji ya ƙara mishi. Ya zo a wata riwaya ya ce kowane ɗaya a cikin wa'annan 70,000 zai shiga da mutane 70,000 aljanna. Wata riwaya kuma yana ce kowane 1,000 a cikin wannan 70,000 zai shiga da mutane 70,000 aljanna. Duk da haka manzon rahma ya ce wa Allah maɗaukakin sarki: "Ya Allah, wannan adadin kaɗan, ina buƙatan ƙari." Allah ya ce da shi: "To, bayan haka ni zan sa hannayena in ɗiba in sa aljanna sau uku." A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi ta kwanta. Ya za a ce musulmi ya zo ya ɗaura ƙarya ya ce Annabi ya ce in ba a yaɗa abu kaza ba za a samu bala'i kaza? Ko kaɗan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba. Allah ne ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mu mun aike ka ka kasance rahma ne ga talikai. Muna kira ga dukkan musulmi su daina yin irin wayannan abubuwa. Ka yaɗa wa mutane al'amur bil ma'ruf, ka yaɗa wa mutane annahi anil munkar, ka yaɗa wa mutane ilimi. Ta wannan dama za ka iya ka rubuta hadisi ɗaya ka tura shi a Facebook, mutane 10,000 za su gani. Kowane mutum wanda ya ga wannan hadisin ya karanta ya fahimci wani abu na hukunci a ciki, kana da naka ladan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri bimisli ujuri man tabi'ahu ila yawmil qiyamati min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a." Duk wanda ya kira mutane ga shiriya, lalle Allah zai bashi lada, ladan adadin mutane da suka bi shi akan wannan shiriya. Kuma Annabi ya ce ladan nan bashi da iyaka har zuwa ranar kiyama. Wannan ya shiryu da kalimanka, ya ɗauka ya ba wancan, wancan ya shiryu da ita har lahira. Abin yana tafiya.
Kuma Allah yana nuna mana wadatarsa, ya ce min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Kada a ce ladan da za a baka ɗin nan za a rage nasu tukunna a baka, ba haka ba ko kaɗan. Su ma za a ba su nasu, kai kuma naka yana nan. Ana samun ƙarin adadin wayanda za su shiryu da kalimanka, haka nan ladanka yana ƙaruwa. Allah ya baka wannan daman, za ka je ka yi amfani da ita ka yada wani abu wanda zai ƙara maka alhaki, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya man da'a ila dalala, duk wanda ya kira mutane ga hanyar bata, ko kuma ya yada bata, ko kuma ya yada mutane abin da bashi da kyau, kana lahu min al-ismi bi misli athami man tabi'ahu ila yawm al-qiyama min ghairi an yunqasa min athamihim shay'a. Muddin mutane suna ganin wannan abun, alhaki da za a basu, zunubi da za a basu, kana da naka kaso, kuma wannan ba za a rage shi ba. Muddin ana samun karuwan wayanda suna bata da wannan abun, kai ma zunubinka haka yana karuwa har ranar kiyama. Me yasa mumini ba zai amfani da wannan daman ya nemi alkhairi ba? Zai je ya jefa kansa, ka ɗauki wani ko picture haka na mace sarara ka tura wa mutane su ga al'aura, ko ka ɗauki zagin bayin Allah salihai ka tura mutane su ɗauka su gani. Duk wanda ya faɗi wata kalima, kai ma naka kason yana nan na zunubi. Saboda haka muna kiran 'yan uwa musulmi, musamman ma samari, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan daman mu yaɗa alkhairi, mu yaɗa abin da zai amfane mu a duniya, mu yaɗa abin da zai amfane mu a lahira. Sa'an nan kada mu bari wannan ya ɗauki lokacinmu ga baki ɗaya. Mumini ya kamata ya kasance yana kula da lokacin shi, saboda lokaci wannan wata ni'ima ne da Allah ya baka, tana wucewa ta wuce kenan. Saboda malamai suna ce kowane lokaci yana da nashi khususiyat na musamman wanda ba za a samu irinta ba a wani lokaci mai zuwa. Haka Allah yake sarrafa lamuransa. Wannan sa'an nan in ta wuce, kada ka ce tana daidai da sa'an da za ta zo. Akwai wasu alkhairai, wasu nafahat na Allah, wasu khususiyat da Allah zai sanya a wannan sa'an, babu ita a sa'an gabanta, ba za a samu irinta ba ma watakila har tashin kiyama. Saboda haka bayan Allah salihai suna kula da lokaci. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yana ce wahris alal awqati ayya hirsin, ka kula da lokaci cikakken kula, saboda lokaci wannan ni'ima ne. Mu ɗauka misali, Maulana Sheikhul Islam الشيخ الشريف إبراهيم صالح الحسيني رضي الله عنه يا بياني littafin na Manahij al-Itqan, ya kawo hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aftara yawman min shahri Ramadan min ghairi uzrin lam yaqdihi siyamu dahri wa in sama. Duk wanda ya kare azumi na rana ɗaya ba tare da wani uzuri ko wata rukhsa da Allah ya bayar ko rashin lafiya ko tafiya ba, Annabi ya ce ko da sauran rayuwarsa ga baki ɗaya zai yi azuminta, ba zai iya biyan wannan ranan ba. Shi ne shehi ya ce a cikin wannan hadisi za mu sani akan cewa ashe kowane lokaci yana da khususiya ta musamman. Mun sani a shari'a zahiri kafara ta kama mutumin nan, zai yi azumin kwana 60 kuma ya yi qada na rana ɗaya, ya saukar da farilla, amma ba zai samu alkhairi nan da ake samu a irin ranan nan da ya bari ba, ko da rayuwarsa duka zai azuminta. Shi yasa anan ya kamata mumini ya kula da lokacinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a hadisi inda yana magana akan bayin Allah salihai, ya ce inna khiyaran nasi man yataraqqabuna, wa fi riwaya man yar'auna ash-shamsa wan nujuma wal azillata li zikrillah. Wato mafi alkhairin mutane a cikin al'ummata Su ne waɗanda suna kiwon lokaci, suna lura da rana ta fita ne, tana tsakiya ne, saura minti nawa za ta faɗo, saboda suna zaɓen lokuta na ijaba za su zauna su ambaci Allah a cikinsu. Suna kuma kula da taurari, suna kula da inuwa, inuwa ya je gabas ne ko inuwa ya je yamma ne. Duka Annabi yana koya mana kula da lokaci. Saboda menene? Ya ce li zikrillah, suna yin haka ne saboda su samu dama za su ambaci Allah, kada lokaci ya ƙare ya basu. Babu abin da mutum zai yi nadama a kan shi kamar lokacin da zai wuce baka yi komi a cikinsa ba. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar lahira mumini babu abin da zai nadamansa kamar lokacin da zai wuce masa bai yi wani aikin alkhairi a ciki ba. Ya ce ma zai ga wannan lokacin yana wari kamar warin mushe haka. Saboda haka yan uwa, mu ambaci Allah a lokuta da Allah ya bamu, mu yi amfani da wannan social media ɗin nan ta hanyar da Allah yake so, mu yaɗa addinin Allah, mu yaɗa son Annabi sallallahu alaihi wasallam da son alayensa da girmamar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗin gaskiya, saboda mu dace da wannan ni'ima da Allah ya bamu. Kada mu ce wannan abu ne Turawa sun kawo shi kawai ya wuce haka ba. A'a, ko kaɗan. Ni'ima ce Allah ya kawo al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce mana, summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Lalle tabbas na rantse da zatina, lam ɗin nan lamu qasam ne, la tus'alunna, na rantse sai an tambaye ku akan ni'ima da aka baku a duniya. Cikin ni'iman nan wannan social media ma tana nan, sai Allah ya tambaye ku akan ta. Kun yi amfani da ita ne kun yaɗa alkhairi, ko kun yi amfani da ita ne kun bi son zuciya, kun bar shaidani ya yi wasa da ku, ku yaɗa sharri? Wannan ina daɗa maimaita kiran 'yan uwa, 'yan uwa na samari, mu kula da wannan ni'ima. Sa'an nan shaidani zai iya yin amfani da mutum a lokacin da mutum ambatonsa ma Allah ya yi ƙaranci. A nan ne shaidani yakan samun ƙarfi ya zo ya mamaye mutum, ya sa shi akan abin da yake so. Amma muddin musulmi yana ambatan Allah, to lalle Allah ba zai ba shaidani hanya ya zo ya rinjaye ka, ya saka a hanyar da baka so, ko kuma a hanyar da Allah baya so. Dan Allah maɗaukakin sarki shine yake wa shaidani, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi, bayina, su waye? Su ne masu tsoron Allah, masu yawan ambaton Allah. Allah ya ce wa shaidani, laysa laka alaihim sultan, baka da wani ƙarfi ko mulki a kansu, ba za ka iya batar da su ba. Saboda menene? Su masu ambaton Allah nan, wanda yake tare da su shine Allah. Shaidani ai ba zai iya yin komai ba. Dama malamai suka ce, sun buga misali, sun ce idan ka zo gidan wani mutum yana da kare mugu wanda yana cizon mutane, sai ya tashi maka da fada, in ka ce za ka saya ka yi fada da shi ne, watakila ba za ka rinjaye shi ba. Amma in ka nemi mafaka a wajen mai shi, yana ce masa kai, ya masa sawa, wannan karen zai shiru kuma zai gefe, saboda ba zai saba mai shi ba. To haka shaidani yake. Malamai suka ce ai shaidani duk da abin da yake yi, ai shi bawan Allah ne, Allah ne yake sarrafa shi yadda yake so. Ka haɗa shi da Allah. Shi yasa Allah ya shar'anta mana mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidani ba zai samu wato rinjaye akan wanda yake ambatan Allah ba, ba zai ma zo kusa da shi ba, tunda Allah shine ya faɗa a hadisin kudusi inda yana ce, ana jalisu man zakarani wa ana ma'ahu iza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Ubangiji ce ni ina tare da mai ambatona, kuma duk lokacin da bawana zai ambace ni, ni ina tare da shi. Shaidani ko ba zai iya zuwa ba. Saboda haka mumini in ya ambaci Allah A sirri, Allah ma zai ambace shi a sirri. Idan kuma ya ambaci Allah wato a zahiri a cikin mutane ko da babban murya, to Allah ma zai ambace shi a cikin mutane da suka fi mutanen da ya ambaci Allah a wajensu daraja. Wannan hadisi yana cikin hadisai da malamai suka ce yana ba da izinin a yi zikiri da babban murya, saboda muna jin wasu samari suna magana akan cewa ai a shari'a babu inda an ce a yi zikiri da babban murya. Lalle ba haka ba ne. Kaga a nan ko Allah ne da bakinsa ya yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bawa ya ambace shi a cikin jama'a da murya kowa ya ji, to Allah ma zai ambace shi a cikin wato wanda suka fi nashi alkhairi, ma'ana mala'ika masu girma, almuqarrabin. Saboda haka yan uwa, ina kiran ku samari, mu yawaita ambaton Allah kuma mu yi amfani da wannan daman mu yada alkhairi. Inda za mu tabbatar cewa mumini Allah zai kuɓutar da shi daga sharrin shaidani saboda zikiri, hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari wa sahabbansa, ya ce: "Inna rajulan min ummati ihtawashathu shayatin fa'atahu zikrullahi azza wa jalla fakhallasahu minhum." Ra'aytu rajulan min ummati, ya ce na ga wani mutum daga cikin al'ummata, shaidanu sun mamaye shi, sun kewaye shi, kowa yana niyan shine zai ɗauke shi saboda su batar da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan ambaton sama Allah da yake yi ya zo ya shiga tsakaninsa da shaidanu, ya cire shi daga hannun shaidanu. A nan zai tabbatar mana zikirin Allah zai sa mu rinjaye shaidani. Abu na biyu wanda zai taimaka mana mu rinjaye shaidani, ina kiran samari, duk wanda Allah ya bashi dama, saurayi da zai iya ya gudanar da harkokinsa, to ya gaggauta ya yi aure. Yin aure shi ma hanya ne daga cikin hanyoyin da za ta sa mutum ya samu rinjaye akan shaidani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da saurayi zai aure, shaidani zai fita da guduwa, yana ce: "Ya kai tona, yau wane ya tsira, ya kai tona, yau wane ya kuɓuta daga sharrina." Babban hanya ne da shaidani yana kaman samari da shi, shine hanyar shahawa. Shi wannan kuma aure ne maganinsa. Kada mutum ya ce ni ba zan yi aure ba kuma in zauna daga baya shaidani ya fi ƙarfinsa, sai dai in baka da hali. Allah bai aza mutum abin da ya fi ƙarfinsa ba. Ya zo a hadisi a sahihi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran mu, yana ce: "Ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija." Wata riwaya kuma yana ce: "Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farji, wa man lam yastati fa alayhi bis-siyam, fa innahu lahu wija." Ya ku samari, duk wanda Allah ya bashi daman zai iya ba da haƙƙin iyali, in yayi aure zai iya ba su haƙƙinsu, ya riƙe su, maza maza ya yi aure. Annabi ya ce yin aure ɗin nan zai taimaka wa mutum wajen kare idonsa daga ganin abin da Allah ya hana, kuma zai taimaka wa mutum wajen kare farjinsa daga yin alfahsha. Amma wanda Allah bai bashi dama haka ba, yana da zaɓi na biyu. Annabi ya ce fa'alaihi bisawm, ya yawaita azumi na nafila, ko kwana 3 a wata, ko Litinin da Alhamis. Yana da ƙarfi zai iya yau ya bari gobe, na azumin Annabi Dawud. Saboda yin haka ɗin nan lahu wija, zai kasance wato shi ma magani ne ga wannan shahawa, ba za ta sa mutum ya fita daga hanyar Allah ba. Ina ga lokaci ya ɗaga mana hannu, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu mai zuwa idan Allah ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.